أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙare mu da lafiya. Marasa lafiyarmu waɗanda suke gida da asibitoci, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su lafiya. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min Kulli Da'in Illa Sam. Yan uwa, kafin mu shiga cikin wannan shirin gadan-gadan, kar ku manta ku mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku mana liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu masu albarka a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Ashifa'u min Kulli Da'in Illa Sam. Ba tare da tsawaita bayani ba, yan uwa masu albarka, duk da dai na yi bayani akan abin da ya shafi illolin istimna, to sai na ga cewa saboda ko da yaushe muna yin bincike ne akan abin da ya shafi cutuka da magungunansu, na ga ya dace, saboda yawan mutane ba su san illar wannan istimna ba, maza da mata. Sai na ga ya dace da na ƙara fito da abubuwan domin 'yan uwa masu albarka su saurara, su fahimta. Waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa suka ci karo da wannan bidiyo, su yi ƙoƙari su nemi maganin da za su haɗa da kansu, ko kuma mu ba da adres ɗinmu a ƙarshen shirin. Mai buƙata ya zo ya yi bayanin matsalolinsa, ba ma lallai sai istimna ba, don a san abin da za a bashi da ya shafi matsalarsa. Wato istimna a gaskiya yana da illoli da yawa. Yanzu insha Allah zan yi bayani akan illoli guda 40 da istimna yake janyowa. Da haka, ‘yan uwa masu albarka, ga su zan jero su ɗaya bayan ɗaya da kuma hanyoyin da za a rabu da wannan cuta ta istimna ga baki ɗaya. Sannan kuma zan yi bayani akan magungunan da mutum zai nema da kansa ya haɗa, ko kuma ya zo a haɗa masa. Kuma za mu iya kai muku kaya duk inda kuke insha Allah, ba tare da matsala ba. Na'am. Istimna, wato mai istimna ko kuma wacce take istimna ko namijin da yake istimna, yana janyo masa ciwon gaɓoɓi. Na ɗaya, yana sanya ciwon gaɓoɓi. Na biyu, yana sanya ciwon gwiwoyi, ya zamanto mutum ya ji gwiwarsa ta riƙe tana ciwo. Na uku, yana haifar da matsanancin ciwon ciki, ka rasa me ka ci amma ka ta ciwon ciki. Na uku, yana sanya ciwon mara ga maza da mata. Na huɗu, yana sanya ciwon ‘ya'yan marina ga maza, wato ka ji ‘ya'yan marinanka sun kumbura ko kuma suna ciwo. Na biyar, yana sanya shafar jijiyoyin azzakarin mutum, shine wanda za a ga mutum da ya fara istimna, da ya fara kusantar iyalinsa, sai ya ga ya kawo, idan mai aure ne. Idan ma baya da aure yana wannan istimna, to jijiyoyin yau da gobe, yau da gobe za su cika. Sai ga da ya zo yana fara, ko yana in sabulu yake amfani da shi, in bidiyo yake kunnawa ko take kunna, sai ga ta zo ta releasing ba tare da tana ɗaukar minti 2 zuwa minti 3 zuwa minti 5, yanzu kuma da mutum ya fara zai kawo. Allah ya kiyaye. Na bakwai, yana haddasa zafin fitsari. Istimna yana haddasa zafin fitsari sosai. Na takwas, yana rage wa namiji ƙarfin gaba. Kaga ba ka iya taɓa komai a iyalinka. Na tara, yana sanya saurin inzali, ko ya mutum ya kusanci iyalinsa, wani a lokacin da aka fara wasanni mutum ya riga ya kawo, ba abin da zai iya yi. Na 10, yana haifar da tsinkewar maniyyi. Kaga mutum maniyyinsa ya tsinke.
Na 11, yana haddasa cutar daji, wato kansa, don yana haddasa cutar kansa sosai. Na 12, yana janyo wa mai yin istimna'i shafar aljanu. Kana ta mafarke mafarke, to ba komai ba ne, aljanu sun riga sun shige jikinka. Saboda lokacin da kake yi, imaninka ya gushe, idonka ya riga ya rufe ko idonki ya riga ya rufe, sannan kuma ba kya cikin tsarki ko ba ka cikin tsarki, da haka ko asiri ne da wuri zai kama mutum. Allah ya kiyaye. Na 13, yana haddasa ciwon baya. Na 14, yana raunata ƙwayoyin halittar ɗan adam. In mutum bai yi da gaske ba, sai ya ga ya zo ma haihuwar ma ta ƙi samuwa. Allah ya kiyaye. Na 15, yana rage ƙarfin ƙwaƙwalwa. Kaga ba ka iya haddace komai. Yanzu za a yi magana da kai ana jima ka manta. Sai na 16, yana rage ƙarfin gani. Kaga ba ka gani sosai ko ba kya gani sosai. Na 17, yana haddasa karkarwar jiki. Kaga mutum jikinsa shekaru ba su ja ba, amma ga mutum jikinsa na karkarwa kamar wanda ya sha wani abu. Na 18, yana sanya rashin nutsuwa da ƙunci da yawan ɓacin rai. Kaga ba abun da aka maka, ka tsani kanka, ka tsani waninka. Na 19, yana haddasawa mai yin istimna, yana haddasa masa ƙaramin hauka. Kaga kana ta surutu kai kaɗai. Sai na 19, yana haddasa mai istimna'i wato rikicewar ciki. Sai na 20, yana haddasa mutum son zaman kaɗaici. Kaga ba ka son wani ya raɓe ka. Ka fi son kullum kana gu ɗaya kana ta saƙe-saƙe. Na 21, yana sanya yawan mantuwa. 22, yana haddasa buɗewar farjin mace. Duk matar take istimna, to gaskiya zai buɗe mata farjinta. Duk abin da za ta yi amfani da shi na gabanta ya dawo normal. To in ba dai irin wannan haɗin ta yi ba, gaskiya zai wahala. Allah ya kiyaye. Na 23, yana sanya matsananciyar kasala. Na 24, yana haddasa rikicewar ciki. Na 25, yana haddasa ƙanƙancewar gaba. Na 26, yana ɗaukewa mace ko namiji kwata-kwata sha'awarsu. Su ji ba sa sha'awar mace ko ba ta sha'awar namiji ko baya sha'awar mace. Na 27, yana haddasawa mutum raunin hadda. Ba abun da ko boko ko me, duk abun da za ka haddace ba zai tsaya ba. Na 28, yana janyo wa namiji ko mace sanyi mai wahalar magani. Kaga mutum yana ta shan magani na sanyi, amma ina, dan maganin istimna gaskiya daban yake, kuma sannan yana janyo sanyi. Da haka 'yan uwa masu albarka, a yi haƙuri, a riƙa azumi, a daina. Na 29, yana kumbura farjin mace da take istimna. Wato duk matar da take istimna yana kumbura mata farji. Kaga duk abin da kuma za ta yi amfani da shi, in ba ta yi amfani da maganin istimna wanda ya shafi wannan ba, dan ba zai yiwu kana da ciwon ciki a ɗau maganin ciwon kai a baka ba. A'a, cutarka, matsalarka, sai maganin matsalarka shi ya kamata a baka. Sai na 30, yana sanya mutum ƙaiƙayin matse-matse. Kaga ƙaiƙayin a ta cewa basir ko waye, ba komai illa kawai wannan matsala ce, sanyi ya riga ya shige wannan gun. Na 31, yana haddasa namiji ko mace fesuwar ƙuraje masu ƙaiƙayin tsiya. Kaga ƙuraje sun feso mace, ga zafi kamar ƙuna, ba komai ba ne illa wannan istimna ne ya janyo mata wannan ko ya janyo masa wannan. Na 32, yana haddasa mutum toshewar mafitsara. Wani lokacin in mutum ba a yi da gaske ba, sai an masa aiki.
A ta cewa siga ne ko me, to duk wannan abun yana kawo wannan, ko kuma mutum ya ta yawan fitsari kamar mai ciwon siga. Na 33, yana sanyawa mutum yawan ciwon kai. Kaga mutum ciwo yana ta ciwon kai, a ɗauka kamar aljani ne, ba wani aljani illa wannan matsala ce. Sai na 34, yana haddasa wa mace cutar farji, wato kaga farjinta yana fitar da wani ruwa ko wani kamar dusa-dusa, sanyi ya riga ya shige ta, ba kuma komai ya janyo mata wannan ba illa wannan istimna, wato biya kai da kai buƙata. Na 35, yana haddasawa mutum damƙar ciki a koda yaushe. Kai cikinka ba abun da ka ci, amma kana ma zillimi ma ka sa masa abu a baki, a ce ulcer, a ce me, ba ko ba ne, wannan istimna shi ya janyo maka wannan. Na 36, yana sanya yoyon fitsari, namiji ko mace masu aikata istimna. Da haka yan uwa masu albarka, a kula a kiyaye. Sai na 37, yana haddasawa matan da suke istimna warin gaba. Kaga mace turaren miski, miski tsahara ne, me za ta sa, duk abin za ta sa gabanta ko da yaushe yana wari, ita kanta za ta ji ba ma waninta ba. Na 38, yana haddasawa namiji ko mace rashin son aure. Kaga ba ka son kwata-kwata a maka magana aure, ko ba ta son kwata-kwata a mata magana aure. Na 39, yana haddasawa mace wahala yayin haihuwa. Kaga tana ta wahala, bi ma'ana naƙuda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sakamakon wannan abun da sinadaran da suke taimakawa mace wajen haihuwa sun riga sun lalace. Allah ya kiyaye. Na 40, yana raunana jijiyoyin mahaifar mace. Kaga mace mahaifarta ta riga ta menene, ta samu wata matsalar da gaskiya sai an yi da gaske. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne kaɗan daga cikin illolin istimna banda zunubi. Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Sai abu na gaba kafin na yi bayani akan abubuwan da za a nema a haɗa, shine akwai khutuwatin li tawaqqafa an marasat al'adati sirriya, wato wasu 'yan nasihohi ne zan yi akan abin da ya shafi istimna, wato adatu sirriya. Na farko akwai alju'i ila Allah bi tauba, mutum ya tuba zuwa Ubangiji madaukakin sarki, taubatun nasuha. Wa aqadin niyya ala adami udiya, ya kuma ƙulla niyyar cewa ba zai ƙara maimaita wannan istimna ba. Wa mujahidin nafsi, kuma yayi yaƙi zuciyarsa. Wal iltizami du'a was salat, kuma sannan kuma ya lizimci yin addu'o'i a koda yaushe da kuma sallah. Sai na biyu, imtila iradatul qawiyya li tawaqqaf an marasa hadhihi al'ada mudarra, ya zamanto mutum ya cika manufarsa ko burinsa, ya ƙarfafi zuciyarsa cewa ba zai ƙara yin wannan al'ada ko wannan mummunan abun wanda yake cutar da shi ba, sannan kuma ya riƙa halarto abun da zai tsarkake masa zuciyarsa a kowane tsawon lokaci. Wa adamil ya'as min ad-da'fi, tare da kuma yanke ƙaunar rauni fi tafkiri fiha, wajen yin tunani. Wasu jima'il qawi lil muqawamati ma'a sabr wa adam al-istijal, wato mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye kansa, ya riƙa daina yin yawan tunani, domin yawan tunani shi yake janyo wannan har shi ɗan menene mudakhal shaytan, fal ya'as mudakhal shaytan li tasbit al azmataka, bi ma'ana yawan tunani, yawan riya abu, yawan kallace kallace shi zai janyo wa mutum har ya shaytan ya rinjaye shi je ya aikata wannan. Kai ai yau ɗaya ne kawai, ba wani abu, ko ki iya yau ne kawai. Sai na uku, iltizamu iddatun nuqat inda nawm, ya zamanto ka tsara kanka lokaci ko kin tsara kanki lokacin da zaki yi barci. Kuma tsari na shari'a shine mai ka adamin nawm al batan, mutum lalle ya nisanci yin bacci rubda ciki, shi ma yana janyo mutum ya riƙa motsa sha'awarsa har ya kai ya zo ya yi wannan istimna. Wa iltizamu sunnatin nabawiyya fi zalik, sannan kuma lizimci tsarin shari'a da Annabi sallallahu alaihi ya koyar a barcinmu, tafiyarmu, komai namu. Wa nuhudu a alladal istiqazu wa adam al baqa'u fi sarir, sannan kuma ya ƙoƙari ya riƙa tashi daga baccinsa, sannan kuma kar ya dinga zama shi kaɗai akan gado. Ma yastad'i tafkiri fi shawa, yawan mutum ya tashi daga bacci ya zo ya zauna ya riƙa tunani yana kan gado, shine zai iya janyo masa wannan sha'awar har ya aikata wannan istimna. Wa adam ihtidal al mukhda aw ayi shay'in min mumkin An yasira shahawa wa adami istikdamul malabisi wal ghatiyya, ya zamanto cewa ya nisanci amfani da kayan baccin da suke sharara, ana ganin al'aurarsa, shi kansa yana ganin al'aurarsa, zai iya sa ya riƙa tashi tada sha'awarsa da sauransu. Sai na huɗu, adamil baqa'u fil hammam li fatrati tawila, ya zamanto asna'u istihmama aw qada'il haja, ya zamanto cewa ya nisanci kaiwa wani dogon lokaci a ban ɗaki, a wanka zai yi ko kuma a biyan buƙata zai yi, ba haya ko fitsari, yana kuma kallon al'aurarsa, yana janyo ya yi wannan istimna. Na biyar, albu'du an sidiqati su, ya zamanto cewa ya nisanci munanan abokanai, wa mashahidati ibahiyati an tariqil internet, da kuma nisantar abubuwan da suke waɗanda ba halal ba ne kallarsa masu karan kansu a intanet. Sai na shida, tajannubun nawm munfarida, mutum ya nisanci bacci shi kaɗai, wa kasratul infiradi ma'an nafsi ma amkana, da kuma nisantar abin da ya shafi shi kaɗai, ya je ya kwanta ya riƙa tunani da sauransu, ya bari sai in har lokacin baccinsa ya yi sannan sai ya je yi, hatta ya cimma ta'afi min idman al'adati sirriya, har wannan yawan mutum ya kaɗaitaka shi kaɗai zai riƙa yin tunani cewa bara ya yi wannan istimna ko da sau ɗaya ne. Wa yusbihu ba'daha wad'u tabi'i, sai ga ya waye gari ya dawo wannan ɗabi'ar da yake a baya, ya dawo yana yi. Sai na bakwai, shagal lokaci, mutum ya tsara ya shagaltar da lokacinsa, wa tanzimu, ya tsara shi, wa marasatul hawayatir riyada, sannan kuma ya tsara yawan wasanninsa, bi intizami iltizimuhu ma al asdiqai, ya kuma tsara wasannin da zai yi, bol ce menene, tare da abokanai masu kirki, masu tarbiyya, wa tsawu'u, sannan kuma ya riƙa yin yi ƙoƙari yana ɗabiƙi ko yana ɗabbaƙa fi amal khairiyya, dukkan wani abu na alkhairi ya ƙoƙari yana ciki, duk inda aka ce wani abu na alkhairi ne to a same shi a ciki. Sai na takwas, i'tidal fi tanawul ta'am, mutum ya daidaita cin abincinsa, ya san me zai ci, wa sharab, da abin sha, kar ya zamanto cewa yana shan abin da ya shafi wanda zai motsa masa sha'awa da sauransu, ko kayan shaye-shaye ne na lemuka haka, na juice juice haka da sauransu, ko kuma irin abubuwan da suke sa ƙara mutum maniyyi da sauransu. Kaga in sha'awarka ta nisan ta yawa, dole za ka riƙa riya wani abu. Wal harsu ala adami imtila'il ma'ada, sannan kuma ka da kwaɗayi kar ka dinga cika cikinka sosai, domin ciki ana son a raba shi gida uku: abinci, ruwa, iska. To kar mutum ya cika cikinsa da kayayyakin more rayuwa wanda zai zamanto cewa ya wuce tsari na shari'a, har ya zamanto yana riya cewa sha'awar aikata wani mummunan abu. Allah ya kiyaye. Sai na tara, wada'i hadafu fi hayati, ka sanya wani hadafi a rayuwarka, ka zamanto kana da tsari, litahaqquq zati, ya zamanto ka tabbatar da karan zatinka, wa takhdidi lidhalika wa mudawamati tazkirin nafsi bihi, ka tsara abubuwan da za su ci da kai gaba da kuma tunasar da kanka in ka manta. Wa anna hadhihi al'ada ma'uqul khatir lidhalik, wannan al'ada ta istimna tana haddasa haɗarori da bala'o'i masu yawan gaske. Allah ya kare mu. Na 10 na ƙarshe, istisharatu tabiba mahira, mutum idan yana da ya samu tsinci kansa a cikin wannan, to kar ka ji kunya ko kar ki ji kunya. La haya fi din, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nazala dawa illa nazala shifa. To a yi gaggawa a je a nemi waɗanda masana wannan ɓangare su maka bayani, su maka nasiha, su baka shawarwari, sannan a ƙarshe su baka magani. Wasu fi halin tabiqi ma sabaqa wal fashli an tawaqquf mumarasat al-adati sirriya. Shawarar da likita zai baka ko mai ba da magani zai baka ita ce za ta iya taimaka maka ka nisanci kanka daga aikata wannan adatar sirriya, wato istimna. Domin Bahaushe ya yi magana cewa shi mai shawara wato asirinsa baya rufuwa, amma aikinsa na kyau. Duk da dai akwai gyara a nan, don akwai asirin da ba wanda, duk wanda ka zo ka gaya sirrinka ba zai faɗa. Especially abin da ya shafi harkar magani akwai sirru. Ko duk wanda ya zo ya bayyana maka sirrinka, kuskure ne, laifi ne, zunubi ne ka gaya wani. Liwada'i al-khuttati ilajiyya lizalika, ma'ana Likitan za ka je ka yi wa bayani, shine zai tsara maka maganin da zai baka, sannan kuma ya baka shawarwarin da za ka nisantar da kanka abin da ya shafi wannan matsala. Wannan shine a taƙaice abin da nake son na yi bayani, 'yan uwa masu albarka, a kan shawarwari. Don haka da Allah mu kiyaye. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya. Masu yin wannan istimna, Allah ya raba su da shi, ya yaye musu. Waɗanda kuma suke sha'awar yi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare su. 'Yan uwa masu albarka, sai magani. Magani abubuwa ne kala takwas zuwa tara. Zan yi bayanin su su ma a gurguje saboda yanayi na lokaci. Akwai na sha, akwai na shafawa, akwai kuma na turare, akwai kuma na sha, sannan kuma akwai na sha dai. Don haka suna ɗan dama gaskiya. Na sha, abin da ya shafi idan mutum yana da aure, 'yan uwa masu albarka, zai haɗa abubuwa guda biyar na sha. Na farko akwai karawiya, a samu karawiya cokali 3, akwai khazami cokali 3, akwai marmiya cokali 3, akwai kustul hindi bahari cokali 3, akwai hubbuzul cokali 3, akwai khardal cokali 3, sannan kuma akwai habbahan cokali 3. 'Yan uwa masu albarka, a samu wa'annan a haɗa su, a niƙa su ko a daka su. Idan aka haɗa sai a daka su, sai a riƙa sha. Na'am. Idan kana da hali ka samu lita 1 ko ki samu lita 1 ta zuma a haɗa. Idan mutum ya haɗa, ya riƙa shan cokali 2 sau uku a rana kafin a ci komai. Da safe cokali 2 kafin a ci abinci da minti 30, da rana ma haka, da dare haka. Idan kuma ba ka da hali ko ba ki da hali, in ki haɗa su za a ajiye su, a samu roba mazubi mai kyau a ajiye su, a riƙa ɗiba ƙaramin cokali ana zuba shi a shayi ba madara, minti 30 kafin a ci abinci, safe, rana, dare, har tsawon sati 2. Wannan kenan. Sannan kuma ga wanda, na'am, again dai mai aure kenan. Abu na biyu, haɗi na biyu, akwai yaji. Abubuwa ne za a haɗa kala 10. To gaskiya saboda yanayin lokaci, kowanne akwai shi dai a haɗe. Akwai yaji, za ka yi amfani da shi da nama za ka na ci, ko a miyar kuka ko a miyar kuɓewa, amma ba a cin sa a faten wake. Yawwa. Sannan kuma akwai mai, wasu wannan mayuka ne wajen kala 20 ne na haɗa a nan. Sakamakon wannan istimna, jijiyoyin azzakarinka, don wannan mace za ta iya amfani da shi, ko budurwa, ko matar aure, ko saurayi, ko mai aure. Saboda shi wannan shafa za a yi. Wannan jijiyoyin da suka riga suka saki, don ke ma za ki, wani zai ce to ai mace ba ta da wata jijiya. Akwai wata halitta a fatar farjinta, domin fatar hannunka ba ɗaya take da fatar farjin mace ba, haka fatar farjin azzakarin namiji ba ɗaya take da fatar hannunsa ba. Da haka kowanne ba inda ya fi dacewa sai ɗan uwansa. To da haka wannan wasan da mutum yake da azzakarinsa ko take da farjinta, akwai sinadarai da suke cikawa na ƴa mace. Da haka shi za ta riƙa shafa shi a gabanta. In ta yi tsarki da ruwan ɗumi, sannan sai ta riƙa shafa wannan. Shi kuma namiji idan ya yi da daddare in zai kwanta, shi ma zai riƙa shafa shi a azzakarinsa, ya mulke azzakarinsa sosai. Shi ne zai sa wannan jijiyoyin da suka cika, domin su ne za su iya riƙe maka maniyyi yayin da kake saduwa da iyalinka. To sun riga sun cika, an riga an lalata su. To wannan shi ne zai dawo masu da yanayinsu yadda ya kamata. Shi ne mutum yana amfani da shi yau da gobe, insha Allah jijiyoyin za su dawo su koma normal kamar yadda mutum bai taɓa yin istimna ba. Shi ne mutum zai iya riƙe maniyyinsa ya kasa, ya riƙa, ya daina wannan saurin inzali bi iznillahi ta'ala. Wannan kenan. Sannan kuma istimna, kamar yadda na yi bayani, yana ƙanƙantar da gaba. To yan uwa, gaskiya saboda yanayi na lokaci, ga magungunan mun riga mun haɗa, kuma yana tsinke maniyyi. Abu na farko kuma yana haddasa sanyi. Wannan shine maganin istimna. Istimna wannan shine Za ka ɗibi ƙaramin cokali ɗaya da safe kafin a ci abinci da minti 30, da rana da dare, shayi ba madara. Ko ka samu lita 1 ta zuma ka haɗa shi, ka riƙa shan cokali 2 da safe kafin a ci abinci da minti 30, da rana ma haka, da dare haka, har tsawon sati 2. Wannan kenan. Sai abun da sai na sanyi, na gaya muku yana haddasa sanyi. To ko namiji ko mace, shi ma wannan na sanyi ne, shi ma magunguna ne masu yawa gaskiya na haɗa. Lokaci ne babu, 'yan uwa masu albarka, ku yi haƙuri kuma dan ku muke yi. Shi ma wannan idan kana da hali za ka haɗa shi da zuma. Su ma abubuwa ne guda 15 aka haɗa. Na farko akwai habbar rashad, akwai hulba, akwai bakadunas, akwai jirjir, akwai si'itir, akwai jozu tibbi, akwai khardal, akwai khazami, akwai kuzbara, akwai na'ana, akwai janzabil, akwai raihan, akwai habbahan, sannan kuma akwai kammun aswad, sannan kuma akwai habbatus sauda, sannan kuma akwai hidal. Wa'annan su ne abubuwan da na haɗa, muka haɗa abin da ya shafi sanyi. Da haka in za ka haɗa ko za ki haɗa, ki je ki nema masu kyau, ki haɗa kowanne cokali bibbiyu a haɗa. Idan kuma kana buƙatar haɗaɗɗe, gashi za ka samu zuma lita 1 ko ki samu zuma lita 1 ki haɗa ko ka haɗa. A sha cokali 2 da safe, da rana, da dare, duk kafin a ci abinci da minti 30. Ko kuma in mutum baya da halin sayan zuma, ya riƙa zuba shi a shayi ba madara, ƙaramin cokali, minti 30 kafin a ci abinci har tsawon shi ma sati 2. Wannan kenan, maganin sanyi ne da wanda istimna'i yake janyowa. Sai wannan iya maza ne, ko masu aure ko marasa aure. Namiji in yana istimna gabansa na ƙanƙancewa ya noƙe, to wannan maganin shi ma itace ne masu ƙarfi muka haɗa, suna da yawa, itace ne wajen guda 20 muka haɗa zuwa biyu. Ba lokaci, 'yan uwa masu albarka, a yi haƙuri, insha Allah. Za a ɗibi ƙaramin cokali ɗaya a zuba shi a shayi ba madara, sai a sa 'yar jar kanwa kaɗan, sai ana sha safe, rana, dare a shayi ba madara, ko a tafasa ko a samu ruwan zafi kawai empty, sai a ɗan sa 'yar jar kanwa kaɗan, sai a zuba ƙaramin cokali a sha da safe da rana, dare, sai an ci abinci. Wannan kenan. Sai wannan masu aure, namiji ko mace, istimna yana tsinke maniyyi. Da haka wannan za a sha shi. Idan kana da hali za ka samu madara Luna don ta fi kyau, gwangwani ɗaya, ka ɗebi cikin ƙaramin cokali ɗaya sai ka zuba, ka garwaya ka sha, sai ka ci abinci da safe da rana da dare. Insha Allah maniyyinka zai gyaru sannan kuma zai ƙara yawa. Amma wannan na masu aure ne gaskiya. Kaga kar wanda baya da aure ya amfani da wannan, kuskure ne. An gane, dan Allah a kiyaye. Sai wannan namiji da mace, namiji da mace ko kuma iya zallar maza, amma maza da masu aure ko marasa aure. Shi kuma wannan za a ɗebi kaɗan turare ne mutum zai riƙa turara azzakarinsa bayan ya shafa wannan. In ka mulki azzakarinka da shi, sai ka turara wannan a gabanka, shine zai iya na wannan zai taimaka abin da ya shafi wannan jijiyoyin da suka cika sakamakon wannan jan azzakarin da ake, jijiyoyin su riga sun cika. Shi kuma wannan zai ƙara zazzalo maka da ita, ta fito maka da ita saboda noƙewar da ta yi, saboda sanyi ya riga ya illata gun, ta ƙanƙance. Wannan kenan. Shi kuma wannan abin da ya shafi yaji ne, yaji ne na ɗan yi bayaninsa a baya a gurguje. Shi kuma iya masu aure za su yi amfani da shi, namiji ko mace. Shi ma zai maka maganin sanyi, zai maki maganin sanyi, kuma ba a cin sa da faten wake, amma shinkafa da miya, wake da shinkafa, tuwo miyar kuka, miyar kuɓewa, amma an fi son a ci shi da balangu in son samu ne, domin yana da tasiri sosai. Itace ne masu kyau, masu ƙarfi.
'Yan uwa masu albarka, ba rowa muke ba, ƙarancin lokaci ne yasa ban yi bayani akan abubuwan itacen da aka haɗa ba. Amma insha Allah in dai kun biyo mu a hankali zan yi bayani. Wannan kenan. Sai wannan, shi kuma wannan wani ingantaccen maganin ƙarfin maza ne. Domin da duk na yi bayani a baya ban yi magana ƙarfin maza ba, to wannan kun san mutum, amma wannan magani iya wanda yake da aure shi zai yi amfani da shi. Shi kuma zai sha cikin marfi biyu da daddare in zai kwanta bacci, zai sha cikin wannan marfin guda biyu bayan ya ci abinci, sai zai kwanta zai sha. Shi ma zai taso masa da sha'awarsa da kuma iya samun gamsuwar da zai biya wa kansa da iyalinsa buƙata. Wannan, 'yan uwa masu albarka, su ne a taƙaice bayanin da zan yi akan istimna, akan illolin istimna'i guda 40 da yake janyowa. 'Yan uwa masu albarka, mu kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala, masu yi Allah ya raba su, ya ba su lafiya. Waɗanda ba sa yi ko suke sha'awar yi, Allah ya sa su gane su nisanta. Mu kuma da ba ma yi, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kare mu gabaki ɗaya. Wannan shine a taƙaice, 'yan uwa masu albarka. Akwai magunguna a haɗe, wanda ba zai iya haɗa ba zai zo zai neme mu ta wannan lambar 08038957488, ko kuma na iya mana magana ta WhatsApp number, wato 09062176153. Insha Allah in ka yi magana za ka yi bayanin abubuwan da istimna abin da ya janyo maka, sannan kuma za mu baka shawarwari, mu baka magani. Saboda kowa da abin da yake amfani da shi wajen istimna. Wani yana amfani da sabulu kamar yadda na yi bayani a baya, wani yana amfani da mai, wani yana amfani da iya bidiyo, wani kuma kawai yana riya abin a zuciyarsa. Kowa da yanayin yadda yake yin kayansa. Allah ya kare mu. Duka dai laifi laifi ne. Allah ya sa a gane. Wannan kenan. Ko kuma mutum ya zo ya same mu takanas ta Kano, muna nan Kano State a kasuwar Tarauni, Local Government, shop number 4, Rahama Dubai Shopping Complex, Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Insha Allah za ku same mu a wannan katafariyar kasuwa mai albarka. Za ku yi bayani abin da ke damun ku, za mu ba ku shawarwari, mu ba ku magungunan da suka dace da lalurar ku. Wannan kenan. Kar a ji kunya 'yan uwa, saboda ba a wasa da lafiya. Samari, ba ku san illar wannan istimna ba, za ku gane illarsa ba wallahi sai kun yi aure. Da a ce za ka samu wanda yake istimna yana da aure ya maka bayani akan haɗarin da ya haɗu da shi, da ka yi takaicin cewa da ka sani ma da baka fara wannan abu ba, dan yana da illa sosai. 'Yan uwa masu albarka, a yi ƙoƙari a riƙa yin azumin Litinin da Alhamis ko azumin Annabi Dawud. Wannan shine a taƙaice shawarin da za a yi. Kuma a yi ƙoƙari, 'yan uwa masu albarka, a rage kallace-kallace da yawan daɗewa akan intanet, shi ma duk yana janyo waɗannan matsalolin. Wannan kenan. 'Yan uwa masu albarka, don ku muke yi, kuma muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala.